Madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya hukunta kasancewar mu tare da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar da yadda aka saba, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shiri din shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da fatan dai malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah, da yake dai har yanzu kusan muna nan cikin maudu'i wanda yake magana akan sallar tarawihi, inda aka daɗe ana bayani akai da kuma wato dukkan abubuwan da suke tattare da wannan na maganganun malamai da abin da ya shafi ruwayoyi da sauransu. Kusan ina iya cewa a shirin da ya gabata ana ta bayani ne dangane da abin da ya shafi ruwayoyi daga Ahlul Bait alaihi salam, musamman abubuwan da kuma malamai suka yi sharhi na ainihin waɗannan ruwayoyi ɗin dangane da ita wannan sallah ta tarawihi, da bayani da suka yi na rashin ingancinta da kuma kasancewar ta biɗa ce, ƙirƙiro ta aka yi a cikin wannan addini namu na musulunci. To ina ganin gaba ta malam, ina in akwai wata matashiya da za ku yi, to bismillah, sai ku ci gaba da gabatar da wannan bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu, da ya albarkace mu da halartar wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tsokaci ko kuma muke gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
Sannan kuma muna nan a cikin maudu'u kan abin da ya shafi sallah ta tarawihi. So wala Allah ya zamanto a wannan zaman namu na yau kusan za mu iya cewa ya zamanto zai zamanto shi na ƙarshe insha Allahul azim.
Na'am.
Muna sa ran za mu yi ƙoƙarin tattara duk abin da ya sawwaka, sai zamanto mun rufe shi bayani ɗin wannan maudu'i ɗin ka abin da ya shafi ita sallah ta tarawihi ɗin a shi
Sai kuma aka daidaito wanda zai zo ƙarshe ko zaman na ƙarshe na shi maudu'i ɗin, kuma muna ƙarshe ƙarshen wato ko kwanukan ƙarshe na Ramadana.
Na'am, lalle kusan haka ne. Dama dai mun so mu kammala shi ne tun sati da ya gabata, to amma kasantuwar yanayi sai zamanto yau muke so mu kammala shi shiri ɗin da izinin Allah.
Na'am.
A zama da ya gabata har yanzu dai muna cikin karanta mana hadisai ne na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, inda suke hani akan cewa sallah ta tarawihi biɗa ce. Suka ce kuma kamar yadda su ma ruwayoyi suka zo musu daga Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da kuma jikokinsa a Ahlul Bait alaihimus salam cewa sallan nan ta tarawihi biɗa ce, sallan duha ita ma a biɗa ce. Har ma mun kawo mana wato hadisai daga cikin su littattafai ɗin namu na ita makaranta ɗin tamu ta Ahlul Bait alaihimus salam. So kuma ina ga a wannan zaman ba wai wani abu za mu kawo mana ba wanda yake wato saɓanin abin da muke kawowa. A'a, za mu ci gaba da kawo mana su ruwayoyi ne na Ahlul Bait alaihimus salam, kasantuwar muna da wurare masu yawan gaske da suke magana ka abin da ya shafi ita sallah ɗin ta tarawihi a jama'ance cewa a biɗa ne. Sannan ita kankanta sallah ta tarawihi a bata suna tarawihi, mu a makarantar mu na Ahlul Bait alaihi salam bai zo ba wannan suna ɗin. Akan dai sallah ta nafila Amma ba da sunan tarawihi ba. Akan ce nawafil ɗin shahar Ramadan al-mubarak, wato salloli na nafilfilin watan Ramadan, ko in ce sallolin nafila da ake gabatarwa a cikin shi wata na shahar Ramadan al-mubarak. Amma ba mu da sallah mai suna sallan tarawihi. In kuma har akwai, to yanzu hadisai na Manzo Muhammad dan Abdullah a duk cikin su makarantun guda biyu sun tabbatar mana da cewa sallah ce wacce take bida'a ce, an gane ai. Sannan kuma ya zo mana har yanzu akan cewa ba mu da sallah ta nafila a jama'ance a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Mun sha yin bayani, sannan kuma ba buƙata ina ga sai mun sake faɗin komai da komai akan abin da ya shafi wato bayanan da suka riga suka gabata a kai. Illa iyaka da yanzu abin da ya rage mana shine cewa za mu yi ƙoƙari cikin shi wannan zama ɗin muga cewa abin da muka yi ƙoƙarin wato sama mana zai ba mu damar makaranta a cikin shi wannan lokaci ɗin ko kuwa. Wannan dai shine. Amma insha Allahul azim wannan zama ɗin zai zama kusan shine na ƙarshe insha Allahul azim.
Allah ya taimaka.
Ina da littafi yanzu masu haskakawa, in zai iya su haskaka mana sai zamanto mun faɗi abin da ke cikin shi wannan littafi ɗin na Tahzibul Ahkam.
Na'am.
Tahzibul Ahkam, Tahzibul Ahkam fi Sharh al-Muqni'a للشيخ المفيد رضوان الله تعالى عليه. المؤلف الشيخ الطوسي، عدد الأجزاء 10 ماذا أجزاء، مجلدين uku, shafi na 70. A cikin shi wannan juz'i ɗin na uku, shafi na 70, za mu ga hadisi wanda yake mai tsawon gaske, wanda su manya-manyan malamai suka yi mana bayani kan abin da ya shafi cewa sallan tarawihi bida'a ce, sannan kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wato bai yi wannan sallah ɗin ba. Sannan kuma kamar yadda bai sallan tarawihi ba, haka ma kuma bai sallah ta nafila ba a jama'ance.
Haka.
Ana iya haskaka mana shi hadisi ɗin kamar inda yake cewa a nan wurin misali. Na'am. Yana cewa babu fadli shahri Ramadana was salati fi. Ali ibn al-Hasan ibn Faddal an Ahmad ibn al-Hasan an Amr ibn Sa'id al-Madaini an Musaddiq ibn Sadaqa an Ammar an Abi Abdullahi alayhi salam qala sa'altuhu an as-salati fi Ramadana fil masajid qala lamma qadima Amirul Mu'minin Ali alayhi salam al-Kufata amara al-Hasan ibn Ali alayhi salam an yunadiya fi an-nasi la salata fi shahr Ramadana fil masajid jama'atan. Fanada fi an-nasi al-Hasan ibn Ali alayhi salam bima amarahu bihi Amirul Mu'minin Ali alayhi salam.
Amirul Mu'minin.
Na'am. Yana cewa babe na falala na shahar Ramadan wassalatu fihi a cikin shi wannan littafi na Tahzibul Ahkami na Sheikh Tusi. Ali dan Hassan yake cewa Ibn Faddal yake cewa an Ahmad dan Al-Hasan, da kuma daga nan yake cewa daga Amru dan Sa'id Al-Madaini yake cewa an Musaddiqa ibn Sadaqa yake cewa an Ammar, daga Ammar an Abi Abdullahi al-Imam as-Sadiq alaihi salam qala, yake cewa sa'altuhu, na tambayi al-Imam as-Sadiq din akan abin da ya shafi sallah a cikin wata na shi shahr Ramadan al-Mubarak. Na tambaye shi akan sallah wacce ake aiwatarwa a cikin shi watan azumi kenan a cikin masallatai. Qala, sai yake cewa lamma qadima Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, a lokacin da al-Imam Ali alaihi salam ya zo al-Kufata, wato Kufa kenan, amara al-Hasan ibn Ali alaihi salam, ya umarci wato ɗansa kenan al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam da cewa an yunadiya fi nasi la salata fi shahr Ramadana fil masajid jama'atan, cewa ya kira da mutane cewa ya gaya musu cewa babu sallah ta jama'ance, wato ba a yin sallan jama'a a nafilance ko ba a yin sallan nafila a jama'ance a cikin wata na shahar Ramadan al-Mubarak a cikin masallatai. Yake cewa wannan sallan ta nafila a jama'ance a cikin wata mai alfarma na shahar Ramadan, yake cewa babu ita wannan sallah din. In ji Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake gaya wa ɗansa al-Imam Hassan al-Mujtaba da ya gaya wa mutane.
cewa ya sanar da jama'a
Fanada fin nasi al-Hasan ibn Ali alaihi salam, sai shi Hassan dan Ali ya kira mutane din akan ya faɗa musu abin da mahaifinsa ya bashi umarni akai, bima amarahu bihi amirul mu'minin Ali alaihi salam, da abin da shi al-Imam Ali alaihi salam ya bashi wato umarni akai.
Haka ne.
Falamma sami annasu maqalatal Hasan ibn Ali, sai zamanto sahu a lokacin da mutane suka ji wato maganan al'imam Hassan al-Mujtaba akan abin da mahaifinsa ya umarce su a kai, sai su mutane suka yi mai sahu, wato sai suka yi abin da ake ce mishi wato daga sauti sosai, suna cewa wa umara, wa umara, suna cewa ya kai Umar, suna kiran wato taimakon Umar yanzu suke nema. Tunda shi ne Kamun kafa da Umar ibn Khattab, halifa na biyu kenan, tunda shi ne wanda ya ya ake cewa ya bid'antar da wannan ita sallah din, ko ya sunantar da wannan sunna din, duk da yake sunna ce mai ake cewa sayyi'a, an gane ko?
Wato suna neman kamun kafa kenan ko? Ga sunnar da ka sunnatar.
Kamar suke cewa akwai sunna sayyi'a, akwai sunna biɗa.
Wato mu a nan kamar dai za a ce kenan abin da ya sunnantar shi ya kirkiro abin shi a wajen To amma ba sunna ce ta manzon Allah ba.
Shi din to a shi samu ce sunnanta, ba wai sunna ba irin ta ahsantum Ba wai sunna irin ta manzo Muhammad Abdullah, ma'ana ƙirƙira wato ya samar, an gane ko? Shi muke nufi da wannan sunna din a nan wurin.
Sunna a lugar take.
Ahsantum, sunna a lugha, tariq, an gane ko? Shine farkon wanda ya fara samar da ita wannan hanya din ta cewa a yi sallan nafila a jama'ance a cikin wata na shahar Ramadan, ahsantum.
Ramadan.
To sai suka dinga wannan yayi kuwa din suna neman wato kamun kafa da shi Umar dan Khattab, tunda shi ne samar da wannan.
Suna neman ɗauki.
Falamma raja al-Hasanu ila amir al-mu'minin Ali alaihi salam, qala lahu, a lokacin da qala lahu: ma hadha saut? Faqala: ya amir al-mu'minin, annasu yasihun wa umara wa umara. فقال أمير المؤمنين علي عليه السلام: قل لهم صلوا. فكان أمير المؤمنين علي عليه السلام أيضا لما أنكر الاجتماع ولم ينكر نفس الصلاة. An gane ko? ولم ينكر نفس الصلاة. فلما رأى ماذا؟ أن الأمر يفسد عليه ويفتتن الناس أجاز وأمرهم بالصلاة على عادتهم. فكل هذا واضح بحمد الله. A lokacin da suka yi ta wannan neman kamun kafa kamar yadda kuka faɗa a kai daga shi halifa na biyu, tunda yanzu baya raye a duniya, abin da ya samar musu na wato ya sunnanta musu a matsayin sunna ta a lugha kenan, ko abin da mu za mu iya cewa wato bida'a ne, ya ƙirƙiri wannan bida'a ɗin, to yanzu su ma sun riga sun saba. Amma a lokacin da al'imamu Ali alayhi salam ya zo, sai suke son su tayar da ita wannan abin ko wannan al'ada ɗin wacce suka kasance su suna aikatawa a cikin shi wannan wata mai alfarma. Shi kuma al'imam Ali kasantuwa ya ga cewa wannan ba sunna bace ta manzo Muhammad dan Abdullah, sannan ma ba shari'a bace ba, sai yake cewa to ya kamata a yi musu wato gargaɗi da cewa a hana su, saboda wannan ba sunna bace ba ta manzo Muhammad dan Abdullah, balantana har ta zamanto shi'ari na musulunci a cikin shi wannan wata mai alfarma din. To bayan lokacin da shi al-Imam Hassan al-Mujtaba ya dawo a wurin mahaifinsa al-Imam Ali alayhi salam, sai yake cewa, sai shi al-Imam Ali ke tambayan dan nasa cewa: ma haza saut? Wannan wani irin sauti nake jin shi wato ya cika gari da ana ta yi kowa cewa wa umara? Faƙala, sai shi al-Imam Hassan al-Mujtaba yake gaya mahaifin nasa cewa ya kai shugaban muminai, cewa mutane suna wato ihuhu a cikin wato shi wannan gari din, suna yi kuwa cewa wa umara, wa umara.
Wato kamar suna kururuwa kenan.
Suna kururuwa. Sai shi al-Imamu Ali al-Islam yake cewa ka je ka ce musu su yi sallah din, an gane ko? Ka ce musu su yi sallah. Ni abin da na hana ba na hana a yi sallah ba ne ba, dama sallah ai ba mu hana ba. Sallolin nafilfili da ake wato aiwatarwa a cikin watan shi shahar Ramadan ai ba su ba ne muke inkari. Fakana amirul mu'minin, shi Ali al-Islam ya kasance menene? Lamma ankara, in ji shi mai Sheikh Tusi, a lokacin da ya inkarin cewa kada su yi sallah a cikin masallatai, ba yana inkarin ita karan kankin kanta sallah din bace ba.
Haka ne.
Abin da yake inkari shine cewa mai ijtima din, A haɗu ɗin a yi sallan a nafilance, sallan a jama'ance, sallan ta nafila.
jam'i din.
Ita ce al'imamu Ali alaihi salam yake bawa ɗansa umarni al'imamu Hassan al-Mujtaba da cewa ya yi musu gargaɗi akan cewa wannan ba shari'a ba ce, abin nufi ba sunna ba ce ta manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa wato Ayi sallan ta nafila a jama'ance mu shine muke kira da kada a yi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shine al-Imamu Ali alayhi salam yake wato korewa al'umma cewa kada su yake hani akan wannan.
korewa kuma yake hani gare su. Alhalin kuma a daidai lokacin sai ya zama sun riga sun ɗau tsawon lokaci da sun saba.
An gane ko? Ahsantum.
Ga kusan akalla waɗancan shekarun na khalifa na biyu, ga kuma na khalifa na uku.
Ahsantum. Sosai. Al-Imamu Sadiq yana cewa Al'ada, tarkul ada mu'jiza.
Ya zama al'ada gare su yanzu.
An gane ko? Tarkul ada mu'jiza.
Mu'jiza.
Wato mutum ya zamanto ya saba yin abu, yanzu kuma ya dawo ya ce yana son ya daina wannan abun kai tsaye. To in ka ga ya bar shi kai tsaye din, to ya zamanto mu'jiza ne, saboda ya riga ya saba.
Haka ne.
An gane ko? Wato kafin ya ce yanzu misali ya Daina gabaki ɗaya, to yana buƙatar muqaddimat ko kuma ya fara da kaɗan kaɗan misali.
Wato sai an yi da gaske.
An gane ko? Amma dai a ce yanzu ya daina kwata kwata, to lalle abin zai iya zama shi kamar mu'jiza ne. Shi yasa al-Imam Sadiq ke cewa tarkul ada mu'jiza. To shi yasa suka ta dinga yin abin da kururuwan cewa yanzu wanda ya zo ya kirkira musu da ita wannan sallah din, ina ma a ce yanzu yana nan, suna kamun kafa da shi. Yanzu ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya zo ya ce ma babu ita wannan a sallan. Shi kuma ba yana cewa babu sallan bace ba. Shi al-Imam Ali yana ƙoƙarin hana shi jami'in ne a nafilance, a haɗu a yi jam'i, shine al-Imam Ali alaihi salam yake hani a kansa, ba wai sallolin nafilfili ba da ake gabatarwa a cikin wata na shi shahar Ramadan.
Ramadan.
Wa illa ai mun faɗa mu a makarantar mu cewa har ma sallah 1000 ake yi. An gane ko? Mun faɗa. Wato ne kina maka cewa shi ma mai littafin Sheikh Tusi cewa yayi, na'am, cewa yayi fakana Amirul Mu'minin Ali alaihi salam aidan lamma ankara al-ijtima wa lam yunkir nafs as-salat. Shi haɗuwan ce yake inkarin cewa kada a yi, ba wai ita karan kanta sallan bace yake cewa kada a yi. Amma falan ma ra'a, lokacin da ya ga cewa annal amra, cewa wannan al'amarin zai haifar da me ake cewa fasadi da kuma fitintunu a cikin mutane, sai ce to ni ku na ba ku ijazan ku je ku aikata abin da kuke so, amma dai na ba ku ijazan ku yi menene? Ku yi sallah. Ban ba ku ijazan ku je ku yi mi ba, ban ba ku ijaza ku je ku haɗu ku yi sallan ku ta jam'i, wato ta nafila kenan.
Jam'i ba.
Ban ba ku wannan ijaza ba. Amma abin da kuka saba na yi, cewa kun saba yin sallah, ba shi bin nake inkari, ku je ku yi, al'adan ku ce, ba ku ba, mu ma muna yi. Ahlul Bait alaihi assalam, shi kan kansa al-Imam Ali yana yin sallah raka'a kusa da nawa ake cewa a tarihi? Kusan 1000 yake, ko in ce wasu maron suna cewa sama da 1000 yake yi a yini.
A yi a dare guda.
Na'am. So ka gani ko? Yace ku je da abin da kuka saba yin salloli ku je ku yi, ba shi ba ne nake hana ku, ba sallolin ba ne nake hana ku kada ku sallata. Jami'in ne a haɗu a sallah ta nafila a yi jami'i shine nake hani akai. An gane ko? Saboda lokacin ya ga cewa akwai fitina tana iya ma faruwa. So kaga wannan kadiba tun fa wancan lokacin, Malam Jamilu, tun fa zamanin al-Imam Ali alaihi salam, shekara nawa yanzu ke gare mu yanzu? Kadiba fasila din, kadiba tazara din da ke da kwai tsakaninmu da al-Imam Ali.
Shekara 1000 da ɗan wani abu.
Tun a wancan lokacin wato mutane sun saba, ina ga yau yanzu gashi mu da wannan 'yan maganganun namu, wani ma bai ma san ana yi ba, ko baka lura ba, wani ma bai ma san ma.
Waɗanda ba su san ana yi ba su ma fi yawa.
Ahsantum. Wani ma bai ma san muna wannan shiri din ba, wani ma sai an kammala ya zo ya tambaya.
Sosai.
Wanda yake nuna cewa kenan kaga wannan ba inda ma zai je.
Wasu kuma suna ma yaɗa ita ainihin wannan ruwaya da take cewa lokacin da shi khalifa na biyu yake cewa ni'matul biɗa ɗin nan da ya magana, sai ya zama wasu suna kallon abin a matsayin ma wani abin yabawa ne.
Ahsantum. Eh, ahsantum.
Wata jarunta ce.
Malam Jamilu. Sahih, su suna ganin cewa wannan jaranta ce, alhali kuma wannan biɗa ce.
Ka gani.
An gane ko? Na'am, ina da wata ruwaya, ban san ba ko akwai lokaci.
Saboda rashin fahimtar ainihin abin.
Eh, wato ina so in ce akwai wasu abubuwa da yawa, Malam Jamilu, ba irin wannan ba fa kaɗai fa. Akwai wasu abubuwa da yawa wanda aka ƙirƙirarwa da mutane, to mutane kasantuwar sun saba.
An gada ma kaka da kakanni.
Kasantuwar an saba, an gara, sai ɗauka cewa wannan abun menene? Shari'a ce, wannan abun menene? Sunna ce, wannan abun wato daga manzan Allah yake. Yanzu dai kaga tun a lokacin al-Imam Ali alaihi salam mutane suna ta
Tun ana shekara 20 da wani abu ko 30 da wani abu bayan hijira.
Ahsantum. To jimala, yanzu muna shekara ta dubu nawa?
1000 da wani abu.
1441. Kafa ta malam, yanzu gashi mutane sun ɗauka cewa wannan abun wato sunna ce. An gane ko? Saboda kenan al'ummar musulmi, wannan ba gaskiyan al'amari, wannan ba sunna bace ta Manzo Muhammad Abdullah, wannan biɗa ce, kamar yadda shi wanda yake kirkiro ta ya ce mata biɗa. Saboda kenan mu ba mu da abin da zamu faɗa akai illa iyaka kamar tunasarwa ne kawai. An gane ko? Aikin mu kawai tunasarwa. Kuma wannan dan yanke hanzari ne akai, ba wai mun ce ba misali dole sai mutum ya zo ya yi abin da muke akai. A'a, illa iyaka da mun yi bayani na dalili.
Wanda yake ganin cewa ya gamsu da shi dalili ɗin fa ni'ima, sai ya amfana da wannan dalili ɗin kuma ya zamanto ya hannu daga abin da wato aka hane su akai. Wanda kuma yake ganin cewa a'a, shi bai misali gamsu ba, to almuhimmi dai yanzu mu mun riga mun faɗa ne, an gane ko? Dama kuma wannan shine wazifan mu. Ba a ce mana wazifa ba dole sai mun jawo mutane mun dankara musu abin da mu muka yi iman da shi. Amma dai har da akalla ya zamanto an tabbatar maka a makarantar da kai iman da ita cewa ma ga yanda abin yake, cewa bid'a ce ma a makarantanka. Wannan kawai ya ka dalili. An gane ko?
Lalle kam, tunda bayani ya gabata ai abin da Imam Malik ya faɗa.
Bayani ya gabata cewa a makarantanka ma bid'a ce.
Kawo kuma al'umma ai an fi bin malikiya.
A gani? So wannan kenan. Ina da wani littafin Malam Jamilu, shi ma dai namu ne. In zai iya ana iya haskaka mana shi, mai suna As-Sara'iru, yake cewa Alhawi li tahrir al-fatawa al-muallif Ibn Idris al-Hilli, الناشر جامعة المدرسين قم المشرفة، طبعة الثانية، juz'i na 3, shafi na 638 zuwa shafi na 639. Shi ma ya kawo mana wato waɗansu bayanai mai kama da irin abin da shi Sheikh Tusi ya faɗa a cikin littafinsa.
Na'am.
Wanda shi ma duk abin da yake magana a kai shine cewa wato wannan sallan gaskiya al'amari ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah, bid'a ce. Shi wannan ya samo ruwayan ce daga cikin littafi na Wasa'ilu Shi'a da kuma Mustadrak Wasa'il. To sai shi muka ɗauko cikin littafin nashi na shi As-Sara'ir, shi al'allama ɗin Ibn Idris kenan al-Hilli. Yana cewa an Abi Ja'farin wa Abi Abdullahi alaihim assalam annahu qala: lamma kana amirul mu'minin Ali alaihi salam bil Kufa atahu an-nasu faqalu اجعل لنا إماما يؤمنا في رمضان، فقال لهم لا، ونهاهم أن يجتمعوا فيه. فلما أمسوا جعلوا يقولون ابكوا رمضان ورمضان. فأتى الحارث الأعور في ناس فقالوا: يا أمير المؤمنين، ضج الناس وكرهوا قولك. قال فقال عليه السلام عند ذلك: دعوهم وما يريدون، ليصلي بهم من شاءوا. ثم قال: ومن يتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا والعياذ بالله.
Ya subhanallah.
So kaga shi ma wannan a cikin littafi na As-Sara'ir nashi Ibn Idris yana cewa riwaya ce daga Abi Ja'far, wato al-Imam Baqir kenan, wa Abi Abdullah da kuma shi al-Imam Sadiq din, an gane ko, alaihim assalam, amince Allah ta'ala ya tabbata gare su su duka guda biyu din, annahu qala, shi na cewa lamma kana amirul mu'minin, lokacin da al-Imam Ali al-Islam ya kasance a Kufa.
Ilahi amin.
Kaga yayi kama da wancan ruwaya din. Wato wannan kini cewa al-Imam Ali ya fama.
Ya yi fama da jama'a.
Ya yi fama malam da jama'a, Malam Jamilu. Akwai abubuwa da yawa da aka zo da su a matsayin cewa wato sunna, sunna, sunna. To kuma kaga yanzu tunda dauran sa ya zo, yanzu shi na matsayin halifa na al'ummar musulmi, tunda su suka zaɓe sa, duk da cewa mu a wurin mu dama tun tuntuni ko da manzo Allah ya wafata shine Eh, anasi ahsantum, to shine halifa na Manzo Muhammad Abdullah.
Yadda yake a nassi.
To amma su kuma
Ko sun mutane sun yadda ko ba su yadda ba, Allah ya riga ya nassaba mai.
ahsantum, ya riga nasi ya riga ya gabata. To ya yi fama a Kufan nan, akwai wasu abubuwa da yawa malam da aka, me ake cewa, aka samar, aka falar da su.
Bid'o'i.
Bid'o'i, ahsantum malam, bid'o'i, ahsantum kathiran. Bid'o'i aka samar. To kuma shi yanzu ya zo a matsayin cewa yana so ya kawar da su, kada ya zama ma bayansa
Ya dawo da mutane akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
bayansa bai san abin da zai faruwa ba kenan. Tun yanzu bari ya wazifansa cewa wannan abin ba sunna bace ba, wannan kuma sunna ce, wannan abin bid'a ne, wannan ba bid'a ba ne ba. Yayi ta nuna wa mutane a gani ko, musamman zaman da ya a Kufa. So yake cewa a lokacin da yake can a Kufa ɗin nan, sai mutane suka zo mashi, faqalu, sai suka ce mashi al-Imam Ali din: ij'al lana imaman ya ummuna, muna son ka saka mana wato liman, ka saka mana wato a matsayin wanda zai jagorance mu a cikin sallah ta nafila fi shahr Ramadan.
Wato ka ba mu limamin da zai limance mu a sallar nafil, sallar tarawihi.
Ahsantum, ahsantum. Kamar yanzu yadda ake yi, za ka tar da misali kamar karkara, malaman karkara, ko in ce mutanen karkara afuwan, waɗanda suke zaune a karkara, in ba su da malamai sukan je birni ko kusan birni su roƙi mai unguwa cewa a kawo musu liman misali, ya zo ya musu wannan sallah ɗin har zuwa tsawon wata ɗaya kenan na shi Ramadan.
Wata ɗaya na Ramadan. Haka yake.
To su ma wannan mutane suka zo wurin al-Imam Ali alayhi salam, sai yake cewa faqala lahum, sai ce la, sai ce wani irin liman zan ba ku zai jagorance ku akan sallah ta nafila cikin watan Ramadan? Wa nahahum an yajtami'u, sai ya hana su cewa kada su yi mi, Kada su taru su yi sallan nawafil a cikin watan Ramadan a jama'ance, fihi, a cikin shi wata ɗin na Ramadan. Falamma sau, lokacin da aka wato yini a nan wurin, wato yini yayi, yamma ta yi, ahsantum, sai ya zamanto me ja'alu yaquluna ibku ramadana.
Yammaci ya
Sai suka cewa mai ai yanzu kawai suka ce za su dinga yin kuka ma suna cewa ramadana ramadana.
Ya subhanallah.
Daga nan sai suka ce mi wa ramadana, wato kai ka ce Ramadan ɗin gabaki ɗayan ladansa da darajansa da ƙimansa da duk abin da ake samu shi na cikin wannan sallata nafila wadda ake a jama'ance a tarawih, ahsantum.
Tarawih.
Kai ka ce ya tattara duk gabaki ɗayan darajansa tana nan a cikin wannan sallah ɗin.
Wato sai ya kasance suka yi kallon kamar ya rusa musu Ramadan ɗin su gaba ɗaya.
Na'am. To ni abin da yake taban mamaki, ashe mu da yanzu muke a matsayin yan kuci ba muna ta cewa ga abin da yake wato ba daidai ba, ga abin da yake wato daidai. Kaga tun a wancan lokacin ma yanzu aka kare barantana izon wannan shekaru gafata malam, an ɗauki lokaci mai tsawo ana mutane farmagandi.
Gaskiya ne.
Suka dinga ganin wannan wa ramadana. Fa'atal Harisu al'awaru fin nasi, sai ya zo suka zo, wato Harisu ya zo a cikin mutane, faqalu, suka ce mishi ya kai amiral mu'minin, ai mutane suna ta yi kuwa dajjan nasu, mutane sun tada wato hayaniya. An gane ko?
Suna ta kururuwa.
Eh, suna ta hayaniya. Wa karihu qawlak, ba sa son magana kawai da kake cewa wai yanzu wai kada a yi sallan nafila a jama'ance.
Tarawihi a jam'i.
Qala, sai amirul mu'minin ke cewa to inda zalika da uhum wa ma yuridun, ƙyale su da abin da suke so, bar su da abin da suke da buƙata akai. Li yusalli bihim man sha'u, duk wanda suke so ya je ya jagorance sai sallah, yalla. Tunda haka suke da mi eh, tunda haka suke da buƙata.
Su je su gabatar da limamin da suke so.
Almuhimmu ni yanzu na yi mi, na sauke wazifa, na sauke nauyi, na gaya musu cewa wannan abin ba shari'a ba ce, wannan abin wato bid'a ce.
Wazifa.
Sannan sai karanta musu wannan ayata alqur'ani, yake cewa mi wa man yattabi, duk wanda ya bi gaira sabilil mu'minin, duk wanda ya bi hanyar da take ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, sai mu bar shi da abin da yake da shi, da abin da ya bi, wa nuslihi madha jahannam. Amma dan sai sun cewa mi Allah ta'ala shi cewa mi za mu sada shi da mi da wuta ta jahannama. Me yasa? Saboda ya bi hanyar da take ba ta mu'minai ba. Wa sa'at masira, tur da kuma mummuna ita wannan makoma da wato mutumin da yake ya bi hanyar da take ba ta mu'minai ba, ya bi son ran shi.
Wal iyazu billah.
Tunda Allah ta'ala cewa mi nuwalli ma tawalla, ba dai haka suke so ba, to ku je ku ɗauki abin da kuke so.
Haka yake. Su riƙe abin da suke so su riƙa ɗin.
Eh, tunda ku shi ku ɗauka cewa shine addini. Ga wanda yake babul hikima, ga wanda yake wato me ake cewa babul fiqh na Manzo Muhammad Abdullah, ga wanda yake babul ilm. Hatta sahabbai sukan cewa ba mu yi isa mai hukunci bayan albaya nan. In dai hukunci ne kana buƙatan fiqhu, kana buƙatan hikima, kana buƙatan balaga, kana buƙatan fasaha, kana buƙatan ilimin manzon Allah, to ga Ali. Su kansu sahabban sun sallama. Bal Ibn Khattab yanda yake a matsayin shine ya kirkiro da wannan sallah din ta bid'a, shi a kan kansa ya sha cewa a wurare sun kai 70 ba dan Ali ba da shi ya hallaka.
Tabbas to ai ga wanda yake alfaruq bainal jannati wan nar.
Gafata malam.
Kaga ai
So Ali ya ce muku wannan abin, to yanzu mu suwa, mu awa, mu da muke wato me ake cewa ƙuran takalmin Ali ta fi mu daraja. Shi ya gaya mutane ba su yarda ba, ina gare mu, mu da muke me ake cewa ba mu kai ƙuran takalminsa ba, mu ce musu me? Kaga almuhimmin za mu gaya mutane ne in sun gana ma su ɗauka, amma dai ba ma sami ake cewa mutum dole cewa sai ya ba abin da muke. Almuhimmu wannan menene? Faɗin hujja ne da kuma dalili da kuma yanke hanzari cewa wannan abin bid'a ce, wannan sallar ta tarawihi bid'a ce. An gane ai.
Haka ne.
Na'am. Malam Jamilu, wannan minti nawa ya rage?
To da yake ba dama kusan za mu je hutu, ai za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in ya so insha Allah idan mun dawo sai ya zama an ci gaba da wannan bayani.
Na'am, to la bas insha Allah. La bas.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri, wato ainihin Hanya Madaidaiciya, inda kuma muke tare da Sheikh Muhammad Ali wanda yake gabatar mana da bahasi a cikin shiri din. Za mu koma ga malam domin ci gaban wannan bayani da ya ɗauko, wannan wato ruwayoyi da yake kawowa dangane da irin hani da Imam Ali alaihi salam ya yi ga al'umma a zamaninsa kenan lokacin khalifancinsa, kan cewa ita wannan sallah ta tarawihi yin ta a jam'i bid'a ce, sai kuma ya zama ga irin abubuwan da al'umma suka kasance suna ba shi amsa. To za mu koma gare shi. To akramakallahu, mun dawo gare ku domin Waɗannan bayanai da kuke gabatar mana.
Na'am, Malam Jamilu, mun kasance muna bayani ne kan abin da ya shafi cewa ya kamata in har dai mutane zamanto suna son su bi shirya ne ta Manzo Muhammad dan Abdullah, to bai kamata a ce ba mutum irin al'imamu Ali alaihi salam a ce ya ce kada ku yi, sannan ku dawo ku dinga yi me ake cewa kururuwan cewa wai wa Ramadana. Ina ku ina al'imamu Ali in dai har shirya kuke nema? Wannan yake nuna cewa a wannan lokaci ɗin akwai wani abu, an gane ko? Akwai wani abu, kamar yaya wani abu? Wato akwai wani abin da aka shirya wanda ba a son hukuma ta al'imamu Ali alayhi salam a wannan lokacin ta tsaya daidai, an gane ko? A wannan lokacin zai nuna maka cewa irin su misali a Muawiya sun samar da waɗansu abubuwa wanda ba zai yi ba hukumar ta Ali ta tafi yadda yake so. Akwai dasisa, akwai cewa bijirewa, sannan kuma akwai irin su Talha, su Zubair, sun yi abin da suka yi kasantuwar ya hana su shugabancin Basra da Kufa. An gane ko? To duk irin waɗannan abubuwan sai zama to al-Imam Ali yana fuskantar wato me ake cewa Eh, turjiya daga su waɗanda suke abokan gaba, maƙiya.
Turjiya.
To kaga tun a wancan lokacin ga abin da wanda yake ma'asumi, wanda Ali a ilimi ba sai na bayani ba, alƙalami da fatar baki ko in ce harshe ya yi kaɗan ya rubuta wane ne ilimin Ali.
Tabbas.
Amma ga abin da ke gaya musu, manzon Allah ya gaya musu a wurare cewa in dai har kuna neman shirya ne, ko da duk duniya ga baki ɗayan halittu su koma wancan wadi, wancan ɓangare, Ali ya koma gefe, to ko ba Ali. Amma yau gashi da kansa yake cewa la, ya hana su cewa wannan ba sunnan manzon Allah ce, kada ku yi.
Suna cewa na'am.
Su kuma suna cewa wa Ramadana, suna kuka. Shi wanda ya san maslahan da yake ciki cikin wannan abin ya gaya cewa wannan bai dace ba, haka ya kamata ba. Mu shari'a muke so mu bi, addini muke so mu bi wanda yake a matsayin wahayi. Ba muna so mu bi san zukatan, me ake cewa, san ran zukatan mu ba ne ba. Ni na fi ku sanin shari'a, ni ne kofan wato ilimin manzon Allah, ni ne Ali dan Abi Talib, ni na san abin da ke cikin Alkur'ani, ni na san tawilin Alkur'ani wanda ba na zato, na san tawilin Alkur'ani.
Kuma ni ne zan jagorance ku zuwa ga rahama Allah.
Ni ne zan jagorance ku zuwa ga rahama. Bal ma hadisi kamar da ku faɗa yanzu, kasiman nar wal janna. Ni ne wannan, ni nake ce muku wannan sallan ta tarawihi ku yi ta a jama'ance bai halatta ba, wai ba wai bai kamata ba, bai halatta ba. Na hana ku kada ku yi, kuma ku zo ku yi mana kuka. Kukan me za ku yi mana? Ya nuna cewa ku ba shirya kuke nema ba. Bai kamata a ce ba ni da nake a matsayin wato murshid gare ku zuwa abin da yake shine daidai, zuwa rahama ta Allah ta'ala, bai kamata ba in hane ku abu sannan ku zo ku yi mana kuka. Akan me za ku yi mana kuka? Dukan ku ne? Bal ma taimakon ku ne.
Lallai dai kam.
Taimakon ku ne cewa ne wannan abun ba daidai ba ne, wanda ya zo ya samar da shi ma ya ce bid'a ce. Ni kuma na fi shi ilimi, na fi shi kusanci wurin manzon Allah, ni ahlul bait ne, ni ne wato fiqil idil dan Alqur'ani.
Shakka babu.
Ya kamata in na gaya muku ku yarda mana, dan me za ku cewa misali a'a ku yi kuka, ku ce wani Ramadan ya taimake ku? Ni zan taimakon ku, ni na ba ku mafita, dan me za ku zo ku yi ta mana kuka ne akai? Shi yasa ce to yanzu na ji ba kwa son ku bi umarnin nawa, Ku bi shari'an, to masha Allah, ku je duk wanda ya bi hanyar da take ba ta mummune ba yanzu ga makomansa nan wurin, sai ku je ku bi.
Ku bi shari'a. Haka ne.
So to a zamanin Ali, al-Imam Ali ya yi fama da irin mutane kamar haka, ina ga wannan lokacin namu? Kaga ashe mu sai mu yi shekaru bila adadin muna gaya mutane.
Gaskiya ne.
Saboda kenan kira gare mu a al'ummar musulmi, masoya, yan uwa mumunai, ba muna cewa ba ne misali dole sai kun zo kun ba abin da muke magana akai. A'a, almuhimmi dai mu gaya muku dalili, mu gaya muku hujja, mu gaya muku cewa wannan abin ba sunnan manzon Allah ba ce, wannan abin bid'a ce, wannan abin wato baya da tushe a cikin sunna, wannan baya daga cikin shi'ar din da ake cewa misali shi'ar na sunna, wannan bid'a ce. Kuma abin da ke nuna muku cewa bid'a ce, wato kwan gaba kwan baya, tumka da warwara, da kuma wato mummunan ra'ayi da aka samu a cikin mai ake cewa littattafanku akan adadi, akan kaifiya, akan wani ya kore wani ya tabbatar. Wannan yake nuna muku cewa ba mai ake cewa ba wato sunna bace ba, wannan yake nuna muku cewa bid'a ce. Saboda kenan ya kamata ku dawo daga rakiyan wannan sallah din ta tarawihi a jama'ance, ku yi nafilfilin ku na wato cikin watan Ramadan, shan Ramadan, amma a ɗaiɗaiku.
Kamar yadda manzon Allah ya yi.
Kam lalle kam, kamar yadda ya dace da sunna ta manzon Allah mai tsarki.
So Malam Jamil, sauran ina da wasu littattafan wal ban sani ba, bari a sake nuna mana shi wannan littafi din.
Ya kamata musamman da yake kun yi bayanin cewa ana fatan ya zama
Eh, muna so mu karkare ko in ce mu rufe shi shiri din ne insha Allah, wannan mawdu'in ne insha Allah a yau da izinin Allah.
maudu'i ɗin. Mm. Na'am.
Ina da wani littafin shi ma namu ne mai suna Da'aimul Islami. Wannan littafi mai suna Da'aimul Islami na wato al-mu'allif ne wanda yake Abu Hanifa, wato Alqadi Nu'man kenan, dan Muhammad At-Tamimi Al-Maghribi.
Mm.
Wannan mutumin Al-Maghribi ɗin nan asalinsa wato dan sunna ne.
Mhm.
Karatu da yawa ya sayi istifsar ya zamanto malami kuma na shi'a, masha Allah.
Da kyau.
An gane ko? To yana da littafi mai suna Da'aimul Islam, inda mu'assasat Ahlul Bait alaihi salam suka su ya wannan littafi din a taba athaniya Qumul Musharrafa, juz'i na farko, shafi na 213.
Mm.
A nan ma akwai maganganu masu yawa sun yi kama da irin waɗanda suka gabata, inda ya mana bayani sosai shi ma akan abin da ya shafi ta sallah ta sallan tarawihi ko kuma sallah ta nafila wadda ake gabatarwa a cikin shi watan na shan Ramadan al-Mubarak. Ga abin da yake cewa shi ma na iya haskaka mana, inda yake cewa rawa alqadi Nu'manu an Abi Abdullahi Ja'far bin Muhammad alaihim assalam annahu qala: sawmu shahri ramadana faridatun wal qiyamu fi jama'atin fi laylihi bid'atun
Mm. Na'am.
وما صلاها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولو كان خيرا ما تركها، وقد صلى في بعض الليالي شهر رمضان وحده صلى الله عليه وآله، فقام قوم خلفه فلما أحس بهم دخل بيته ففعل ذلك ثلاث ليال، فلما أصبح بعد ثلاث ليال صعد أو عفوا صعد المنبر فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أيها الناس لا تصلوا ماذا غير الفريضة ليلا في شهر رمضان ولا في غيره في جماعة.
Mm. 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 Na'am.
Ruwaya ce daga shi Alqadi Nu'man dan Abi Abdullah, wanda muke cewa asalinsa wato malamin sunna ne, sai istifsari ya koma wato Shi'a.
Mm. Shi'a.
To sai rubuta littafi mai suna wannan kamar da shafi hukunce hukunce, akwai shi Da'aimul Islam dan akai, akan ce mishi ma da Alqadi Nu'man,
Mm.
cewa somu sha Ramadan, wato azumi na watan shahar Ramadan farilla ne, wal qiyamu fi jama'ati, yake cewa fi jama'atin, shi kuma wannan fi layalihi bid'atun, tsayuwa a cikin shi wata din, ma'ana tsayuwan sallan na filfili da ake gabatarwa a cikin shi watan na shi shahar Ramadan.
Mm.
Shi sake cewa wal qiyamu fi jama'ati, wato tsayuwa a cikin shi watan na Ramadan da unwanin ayi sallan nafila a jama'ance, fi lailihi, a cikin wato darare ko dare na shi watan na sha Ramadan, bid'atun ne, wannan bid'a ce. Yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bai kasance bai salla wannan sallan ba, wa ma sallaha Rasulullah, manzon Allah bai wannan sallan ba ta tarawihi a jama'ance. An gane ko? Ma'ana bai sallan nafila ba a cikin watan Ramadan a jama'ance, bai limanci ba.
Na'am. A jama'ance, wato bai yi limanci ba. Na'am.
Walau kana khairan, da yin limanci din a sallan nafila a jama'ance a cikin wata mai alfarma na shan Ramadan, yake cewa mi walau kana khairan, wannan shine bayan da na yi yanzu, da a ce alkhairi ne yin wannan sallah din, ma tarakaha, bayan da za a yi manzan Allah a matsayin na wanda yake akmalul insan, wanda yake wato kamilin mutum, wanda yake son kuma ya zo da shirya, ahsantum, duk abun da ya shafi alkhairi, ahsantum, dan ya nuna al'umma kuma ya zama ya musu naqis, ya me ake cewa ya tauye musu abin da ke kuma alkhairi.
Mm. Wanda ya zo da dukkan ya zo da dukkan alherai.
Shi da kansa yake cewa babu wani alkhairi da na san cewa zai kai ku ga zuwa ga Rahman Allah ta'ala face sai ne muku bayanin sa.
Mm.
Amma bai mana bayani akan sallan tarawihi ba. Shi yasa shi ma yake cewa menene? Walau kana khairan ma tarakaha, da a ce wannan sallan alkhairi ce gare ku ya ku al'umma manzan Allah, da shi wanda yake shugaban ku a matsayin wato shugaba wanda yake son ku da rahama, da bayan za a yi bar wannan abin wanda yake kuma a matsayin alkhairi.
Shakka babu.
Yake cewa babu ko shakka yayi sallah a cikin waɗansu dararai na shi wannan wata ɗin na sha Ramadan A cikin waɗansu darare ya yi sallah wahadahu, shi kadai ya yi sallansa. To lokacin da ya yi sallan shi kadai, faqama qaumun, tunda yana zuwa masallaci ya sallan shi ta nafila. Sai waɗansu mutane suka tashi suka cewa to yanzu ai ya kamata su yi me? Su bi bayansa su yi sallah. Faqama qaumun khalfahu. Mutane suka tashi da sunan cewa za su bi shi sallan, wato me ake cewa, nafila a jama'ance. Falamma ahassa bihim dakhala baitahu. Lokacin da ya ji cewa lalle mutane suna shirin bin shi sallah a matsayin kuma ya jagorance su a sallar nafila, sai ya bar su kawai ya yi ya kara gaba, ya tafi sa gidansa.
Ya shiga cikin gida.
An gane ko? Ya aikata wannan har sau uku, har dare uku. Idan kuna iya tana, mun faɗi wannan ruwaya na a baya.
Sosai, a baya an faɗi wannan ruwaya tabbas.
An gane ko? Shi wancan mai ruwaya ma cewa ya haraba wata rakan, cewa kawai ya gudu ya bar su. An gane ko? To a nan sai yake cewa mi? Sai yake cewa falamma asbah ba'da salasi layalin, bayan wato manzan Allah an waye gari har kwana uku suna aikata mashi wannan aiki din, sai ya zamanto ce to ya kamata ya magana, kada ya zamanto bai magana ba, ya zamanto abin ya dore kawai a ɗauka cewa kuma sunna ce. Sa'ad al-minbara, sai ya hau minbar, fahamidallah wa asna alaihi, ya Allah ta'ala godiya da yabo. Sannan sai ke ce mutane, ya ku mutane, kada ku yi sallah a jama'ance ghairal farida, la tusallu ghairal farida laylan. Da dare ina umartan ku kada ku saki ku yi sallah ta jama'ance in dai ba farilla ba ce, wato in dai ba sallah ba ce wacce take maktuba, kamar sallolin nan guda biyar.
Waɗannan salloli guda biyar da aka saba da su.
Ahsantum. Na'am, yake cewa wala fi gairihi ma, kai ba ma cikin watan ba shi na azumi, ko da ma wajen watan azumi ne, to kada ku yi sallan nafila a jama'ance, in ji manzon Allah.
Na'am.
An gane ko? Daga nan sai yake cewa mi? Innal ladzi sana'atum, abin da kuka san cewa kuna mi, kuna aikata wannan, yake cewa bid'a ne. Wala tusallu shinu duha, kada ku sallaci kuma sallah ta wallaha da muka sha bayani a baya. Yake cewa fa inna salata duha bid'a, ita ma sallan nan da ake ta hantsi ta wallahi ita ma bid'a ce. Yake cewa wa kullu bid'atin dalalatun, duk abin da zai shigo cikin gonan bid'a to sunan shi bata. Duk wani abu komin kyansa, in dai an ce masa bid'a ne, to wannan abin sunan shi menene? Me ake cewa?
Bata.
Bata ne. Manzo Allah sai ke cewa wa kullu dalalatin sabiluha ila nar. Duk abin da yake kuma bid'a ne, to duk mutumin da ya dinga aikata aiki wanda yake na bid'a, to wannan aikin ya san da sanin cewa zai buɗa mashi wato hanya ce zuwa wuta, wa iyaz billah.
Subhanallah. Hanya ce ta zuwa ga Allah ya tsare mu.
Ilahi ajib ya Allah, ilahi ajib ya Allah. Malam Jamilu, ahsantum. Thumma nazala wa huwa yaqul, sai sauko daga minbari shina cewa mutanansa, amalun qalilun fi sunnatin khairun min amalin kathirin fi bid'a.
Na'am.
Aiki ɗan kaɗan wanda sunna ta zo da shi, ɗan kaɗan, in dai ni ne na zo da shi a matsayin ku, ni a matsayina na wanda ke Manzo Muhammad ɗan Abdullah a gare ku, wannan aikin ɗan kaɗan a matsayinsa na sunna, to shine ya fi gare ku da ku je ku aikata aiki masha Allah mai yawa, amma kuma me ake cewa, duk kun aikata shi ne a cikin bid'a.
Bid'a.
Ku aikata aiki ɗan kaɗan a matsayin cewa shine sunnan Manzo Muhammad ɗan Abdullah, shi ya fiye muku alkhairi.
Kaga wani babban misali shine irin ba dan halin corona da ake ciki ba, kwanukan nan na 10 na ƙarshe da za ga ana cika masallatai a batse su har waje, har da tituna ma in ta ɗauro, yara da manya, maza da mata. To kaga wannan babban misali ne na bid'a ɗin, saboda da za su yi abubuwansu a gida haka ake so, amma a fito a cika.
Yanzu ka faɗi wata magana kuma ban da kammala nassi ba, sannan kuma wani abu ya zo min ta dalilin magananka. Ba da jimawa ba yanzu, kamar yadda ka faɗi, wannan baina ƙausain ne, tsakanin ƙaho ne guda biyu.
Na'am.
Daga yankunan mu irin su Nigeria, su Niger, mutane da wani ya bugo mana waya cewa yanzu gashi, ba zan faɗi suna ba, iyalinsa ba lafiya da sauransu, amma shi kuma yana so ya tafi yanzu kiyamul laili, shi so yake ma gara ya je kiyamul laili ya mata addu'a, in ya dawo sai ya zama to kawai ta samu lafiya daga can wurin. Sai ce mishi, iyalinka ba lafiya, ina kai na zuwa kiyamul laili?
Na'am.
Sai ce, a to ai kiyamul lail saboda akwai me ake cewa haka. Na ce mishi, to masha Allah, kiyamul lail. Na ce mishi wannan bid'a ne.
Akwai lada, akwai kuma
Na ce wancan shine wajibi, kula da iyalinka ba ta da lafiya wajibi ne.
ko musamman a kai ta asibiti in ciwon yayi tsanani.
Shine wajibi ne. Wancan zuwa kiyamul lail mustahabbi ne in har ya tabbata cewa sunna ce. Balantana kun bai tabbata cewa sunna bace, bid'a ce. Ta yaya za ka je ka aikata bid'a?
Wacce ita kuma bata ce, alhali ga aiki na wajibi.
Ga wajibci a kanka.
Iyalinka ce wannan, matanka ce, cin ta da shan ta da ciwon ta yana kanka, ya kamata ka je kula da lafiyanta ne. Ba ka ta kiyamul laili ba. Lalle yanzu wajibi ne gare ka ta kiyam. Sai ce kenan ina nufin in kai a kai ta asibiti shine fa ce kaka sai ma ka tambaye ni.
Ajib.
Wannan wajibi ne. Kafarta malam. Me yasa na faɗa wannan? Wato kun faɗa wata magana ce akan cewa in ba don corona ba. Duk da yanzu aka kawo sauƙi, amma shi kaji sai ya tafi, akwai inda suke zuwa kiyamul laili a cikin wannan lokaci din.
Wato akwai wurare, akwai sako-sako ko lunguna da ake ko gidaje
Akwai wurare a ɓoye. Ahsantum malam Jamilu. Akwai wurare a ɓoye ko gidaje suna yin kiyamul lailin duk da akwai corona din, virus din. Wannan yake maka cewa wato irin tasirin da wannan bid'a din ta yi wa mutane katutu a cikin zukata.
Wannan al'adar ta Kuma mutane suna ganin cewa lallai wani romo ne mai girma.
Romo ne. Gashi yanzu yana fifita kiyamul laili akan kai iyalinsa asibiti, akan ya tsaya kula da matansa, yanzu ya ce la shine tafi kiyamul lail.
Za su yi missing ɗin shi, za su yi asara
Waye ce maka canza ka samu lada ne?
Sai dai wani tambihi da ko da yaushe kuke yawan maimaita shi cewa ba wai sallar ce ba a yadda a yi ta.
Jazakumullahu khairan.
Sallar nan sunna ce.
Ahsantum, ahsantum.
Amma mutum ya yi shi kaɗai a gidansa ko kuma ma a masallacin ne dai, kada dai ya bi limanci.
Ahsantum kathiran. Ya kamata ka tsaya cikin gidanka ne ka yi nafilfilinka, in dubu kake so ka yi ta yi, masha Allah. An gane ko? Kuma faɗi hadisin manzo Allah cewa in sallan nafila ce ku yi ta a cikin gidaje shine yafi. Hatta al-Imam Malik ma na faɗin wannan. Hatta al-Imam Malik cewa shi ma shine ahabbu ilayya, na fi son in tsaya ni kaɗai a cikin gidana in sallah ta sallar nafila.
Kamar yadda shi ma khalifa na biyu yake koma gefe ya sallarsa.
Ahsantum, shi ma in ya ce mutane su je su yi sallan ƙarƙashin wato mai cewa kulawan Ubay ibn Ka'ab, shi kuma gefe yake kuma sallan shi shi kaɗaya.
Liman.
Su ni na rasa gane wato mutane suka ɗauki addini. Shi dai yanzu wannan bawan Allah ɗin wanda shi kawai cewa ke tafi qiyamul laili kuma matansa ba ta da lafiya.
Ajib.
Can bid'a zai je aikata, tunda mu bisa ta halilin da muka yi da bincike da muka yanzu bid'a ce.
Tabbas.
Nan kuma wajibi ne shari'a ta ɗora masa akai da ya kula da iyalansa. Ala ayi halin.
Na'am. Na cinye muku lokaci malam, afwan.
Qala. Na'am, saura ai maqta ne saura dan maqta ne kaɗan yayi saura.
Aha.
Qala yake cewa waqad rawat, afwan.
Aha. Na'am.
Waqad rawat al'amatu. Yanzu shi wato alqadi Nu'man bayan ya kare bayan, tunda yanzu ya zan shi'i, sai ya kawo bayanin shi'a, sai kuma a ƙasa yake cewa ƙala shi ɗin, wato shi Ibn Nu'man, wato shi alqadi Nu'man afwan, sai ce waqad rawat al'amatu. Al'amatu shine wato yan uwan Ahlus sunna.
Na'am.
Yace su ma sun ruwaito menene? Yake cewa rawat al'amatu misla hadha, sun ruwaito irin wannan an rasulullah, daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, cewa wa inna salata madha, wa inna salata nafilati fi jama'ati fi layli shahr ramadana lam takun fi ahdi rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga yanzu shi ma da yake yana da bincike cewa ƴan uwan mu ahli sunna dama kuma shi sunnan ne.
Dama shi ai malami ne a sunna.
Malami ne a sunna din, sai ya zamanto ya istifsari, ya zamanto shi'i.
Sai
An gane ko? Ya gano makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam cewa ita ce makaranta mafi dacewa da hankali da shari'a da kuma abin da manzo ya zo da shi. Sai istifsari. To sai yake cewa su al'ama, wato ƴan uwan mu kenan ahli sunna, sun ruwaito cewa ai ta sallar nan ta nafila wacce ake a jama'ance a cikin wato dararai na shahr Ramadan, cewa wannan lam takun fi ahd rasulullah, a zamanin manzo Allah ba a kasance ana aikata wannan aikin ba. An gane ko? Walam takun fi ayyami Abi Bakr, a zamanin halifa na farko wannan ita ma babu irin wannan sallah da ake a cikin wato dararai na cikin wata shi na azumi kina a dinga yin sallah ta nafilfila, ta nawafil, ta nafilfili a me ake cewa a jama'ance. Yake cewa wala fi sadr min ayyamin madha Abi Bakr, abi min ayyami Umar. Yake cewa hatta farko farkon halifancin shi Umar din babu wannan.
Hatta a farko farkon
Ana kawai haka me ake cewa a cikin khalifancin sa bayan ya ci rabi.
Wato wannan kasantuwar shekara 10 nan da ya kawo ba shi dama ya ta canje-canjen wasu abubuwa.
Ahsantum, sai ke cewa hatta ahadasa zalika Umaru madha fattabi'uhu alaihi, har sai da me ake cewa dai shi halifan na biyu yayi mi ahdasa, kaji ma cewa mi ahdasa.
Ya kirkira.
Ahsantum, sabon abu ne wanda babu shi a cikin sunna ta manzo Muhammad sai mi
A kuma hadisi can man ahadatha ɗin nan.
To wannan malam Jamil, ai kai ka karanta shi, kuma karanta da kai masa ai ya riga ya wadata, mun riga mun karanta shi akai. Yake cewa ahdatha zalika Umaru, yake cewa shi ne ya gabatar da wannan, yayi wannan ihdas din, wato ya zo da abu wanda yake sabo ba a cikin sunnan manzo ba, sai ya samu kun mutane sun bi shi akai. Sai yake cewa wa qadara mu yake cewa ai ruwaya ta zo manzon Allah ya hana wannan.
An gane ko? Na'uz billah ma yake cewa min al-bid'ati fi dinihi.
Tabbas. Dole.
A gani, na'uz billah.
Abin da zai kai mutum ga duk da dai idan ana yi da ganganci, abin da zai kai mutum zuwa ga jahannama.
Na'uz billah. Na'uz billah. So kusan muna yi ma wato al'ummarmu, yan uwanmu, waɗanda muke musu wato, ko in ce muke kiran kanmu ga baki ɗaya domin mu gudu tare mu tsira tare.
In an yi da ganganci da ɗagawa.
Akwai buƙatar ya zamanto idan mutum zai abu, in dai ibada ce, in bai sani ba, kada ya yi zarɓaɓi, kada ya yi sauri, tunda akwai malamai, yana iya tambayan malamai. Abin da yake daidai ya aikata abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba, komin kyansa a zahiri mutane suna kallon sa a matsayin cewa abu ne mai kyau, in dai a wurin Allah ba mai kyau ba, to kawai ka bar sa.
Haka yake.
Saboda ba ran da za a yi mutane su mayar maka da abu a wurin Allah ba mai kyau ba ne, amma su mayar maka da shi ya kuma mai kyau. Bayan da za a yi, Malam Jamilu. Yanzu kamar in cire abu ne a hannuna, wannan zobe ne, in riƙe sa. Me na riƙe yanzu? Na riƙe zobe. Ko? Sai mutane su dinga cewa a'a, ai ba zobe ne ga hannunka, kana da lu'ulu'u ne.
Littafi ne. Na'am.
Lu'ulu'u ne a hannunka. Alhali ni kuma zobe na sanki a hannuna. Za su iya wannan faɗan da suke cewa lu'ulu'u ne, lu'ulu zai iya mashe kuma lu'ulu? Ba zai yiwu ba. Tunda yana a matsayin shi mi?
Yana nan a matsayin shi na zobe.
A matsayinsa na zobe. To haka su ma ya kamata mai ake cewa in aka ce muku wannan abin bid'a ne, to wai dan kuna kallon sa a zahiri a matsayin cewa wannan abin a zahiri a kallon ku shine mai kyau, to fa ba zai mayar da shi bai kuma mai kyau a wurin Allah subhanahu wataala. Yana nan dai har yanzu a wurin Allah cewa bid'a ne. Da dukkan duniya nan gabaki ɗayan halittu, aljannu da mutane, su taru akan cewa wannan abin mai kyau ne, tun da dai Allah bai shar'anta shi ba, to ko ba wanda ya isa mayar da shi ya koma mai kyau ko ya koma cewa shari'a ce.
Shakka babu.
An gane ko? Wannan mu shine muke magana akai. Saboda kenan kada zahiri ya birge ka akan abu, tambayi haƙiƙanin abin mai kyau ne ko kuma mai kyau ba ne ba. Wannan shine magana, gafarta malam.
Malam, Malam, kuna da minti 5 kamilalle cewa wannan bayanan da kuke gabatarwa.
Alhamdulillah. Ahsantum. Saboda me? Saboda abin da muke wannan magana din, mawdu'ai sun sha wucewa mukhtalifa, wato daban-daban. In mun kare wannan mawdu'i, a ƙarshen zama mukan yi kira cewa wannan abin da muke faɗa ba namu ba ne ba. An gane ko?
Haka yake.
Ba wato gadansa muka yi ba.
Ba kuma daga aljihu aka ciro ba.
Ba kuma daga aljihu ne muka ciro muna faɗa ba. A'a, wani abu ne wanda yake zaune a cikin karatu. An gane ko? A yi muraja, za a samu abin da ake buƙata a kai. Muna cewa ne duk abin da aka ce shari'a ta ce a yi, to sai a yi. In kuma shari'a ta ce kada a yi, to kada a yi din shine kuma yafi daidai, kuma shi yafi zama lafiya.
Kuma gafarta malam, wani abu da nake so in ɗan yi tsokaci a kai dangane da bayanin ku shine cewa kaga wannan batun cewa sallar tarawihi a jam'i a cikin watan Ramadana bid'a ce.
Na'am. Na'am.
Ana samun ɗaiɗaiku daga cikin malaman Ahlus sunna sukan faɗa.
Na'am.
Kawai dan dai abin ya zama al'ada kamar da kuka faɗa, ya sanya mutane suka naci.
Jazakumullahu khairan. Sahih.
Mm.
Akwai wani malami da na ji, shi ma ba zan faɗi sunansa ba, ya ce ai asalin sallan dama ai me ake cewa ba ma sunna bace ba. Na ce wai kai da kan kake faɗan wannan?
Mm.
Wanda kuma da ba dan wani dalili ba, me dalilin da yake faɗa a wani lokacin coronavirus da ta zo yake magana kai.
Ah.
Wato kaga yanzu coronavirus ta sa shi yanzu ta matsa bakinsa. Wala ala ban sani ba, hukuma suka sa shi, ni ban sani ba. Ban san wanda ya sa shi ba, amma dai yayi bayani inda yake cewa sallan nan fa da ake cewa aje a yi.
Mm.
Wannan ma sallan in bincike ya kama cewa sallah ce ta bid'a ta tarawihin nan.
Ajib.
Na rasa ya aka yi faɗa wannan magana ɗin.
Eh, ana samun wasu suna ambata.
Wanda duk tsawon lokaci bai taɓa faɗan haka ba. Amma shi bayanin da yake yana bayani akan coronavirus sai kawo wannan magana ɗin. Saboda yana so ya nuna cewa mutane kada su haɗu waje ɗaya su yi me, saboda kada ciwon ya yaɗu.
Mm. Saboda ciwon kada ya yaɗu.
Eh, to sai kawo wannan bayani ce alhamdulillah ahlan bi nasirina. Kaga wani ya zo yanzu wanda yake shi ya taimaka mana akai.
Gaskiya ne.
To na ma a ce kuma yana irin wannan bayani da yana magana akai. Da mutane su iya gane wasu ce lalle za su samu sauƙi.
Sosai. Lallai da za a samu malamai da yawa su dinga yawan kawowa tunda sun karanta sun gani.
A gani sun karanta, gafata malam, sun karanta.
Da za su yi ta faɗa watakila abin ya yi nasara a sami sauƙin shi.
To mu abin da muke magana akai kenan, ba muna faɗi ba ne a matsayin wato ƙure wa iyaz billah. Ba kuma muna zuwa nan ba ne mu zauna saboda wa iyaz billah nuna muku abin da ake ce mishi wato abin da kuke ba daidai ba ne ba. La, ba wannan ba ne shine hadafi. Mu abin da muke shine faɗakarwa muke yi.
Mm.
Faɗakarwa muke yi cewa wancan abin daidai ne, wancan kuma ba daidai ba ne ba. Saboda dalili kaza da ya ce kaza, nan kuma dalili yake cewa ba daidai ba ne, dalili shi ma kaza ce kaza. Shi yasa muke kawo wannan faɗakarwa ne aikin mu.
Kuma wani abin burgewa shine za a ɗauko tun daga tiren-tiren littattafai manya na magabata a zo zuwa ga bayan ruwayoyi ko ayoyi da ruwayoyi, sannan a zo zuwa ga maganganun malamai kuma kuma ta kowane janibi.
Na'am, na'am, gafarta malam. Shine maganganun malamai. Saboda muna so muna cewa wato sallan tarawihi a bid'a ce kamar yadda shi wanda ya kirkita cewa bid'a ce.
In har kuna son ku samu lada a cikin ita wannan sallah din, ba mu ce ba kada a yi sallah din ta nafilfili da ake aiwatarwa. A yi sallan nafila, amma a yi ta a ɗaiɗaiku. Ka tsaya cikin gidanka, gafarta malam, ko ke gafarta malama. Ku tsaya a cikin gidajenku ku yi sallolinku na nafilfili a ɗaiɗaiku. In har kuna son ku yi jam'i ne, ku jira lokacin sallah na asuba ko sallan asar misali, waɗannan salloli guda biyar ku je ku yi jam'i, babu laifi, za ku samu lada akan wannan. Amma sallah ta nafila ita kai kaɗai ake Balma a gidan shine yafi.
Ko a gida ko a masallaci.
Ai mun karanta hadisi.
Ai da yake kaga kamar a cikin hadisan ma inda aka kawo cewa annabi yayi a masallacin, duk da dai shi masallacin shi makale yake ko liƙe yake da da gidansa.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, da gidansa. An gane ko?
To ko da kila mutum bai samu fursa ba, yana ganin a gidan zai takura ko yara ko wani abu, yana zuwa masallacin ya sallarsa.
To wannan dai kusan za mu iya cewa shine ƙarshen wato wannan mawdu'u da muke, wato ko in ce da muka gabatar ka abin da ya shafi ita sallah ta tarawihi. Fatan mu shine cewa wanda Allah ta'ala ya sa wannan wato bahasi ko tsokaci ka abin da ya shafi ita wannan sallar tarawihi, wanda Allah ta'ala ya sa abin ya je a kunnansa ko kuma ya gani ko ya ji, to muna roƙonsa da ya bibiyi duk abin da muka faɗa a kai. Inda in ya bibiye mai ga cewa mun faɗi wani abu wanda yake ya saba ma abin da muka faɗa a cikin littattafan yan uwan ahli sunna, to dai kuma wannan tasha tana nan, yana iya wato complain, ya rubuto cewa wuri kaza da kuka faɗa hadisi ko abin da ya kama da haka, wannan wurin na bi na ga cewa babu wannan hadisi din. Mu kuma a shirye muke a nan wurin, in har gyara ne mu zo mu gyara, in kuma kana buƙatan ƙarin bayani ne, masha Allah, kuma dai su waɗannan wato mutane da wanda suke malamai a wannan wuri suna nan, insha Allah ta'ala su kare maka bayani. In kuma ni ne na yi kuskuren, to kuma shirye nake da na karɓi wannan shi kuskure ɗin dan in gyara. In kuma hujja ce wacce take misali taka ta fita, to masha Allah, ina lale marhabin da ita wannan hujja wacce zan karɓa, amma da sharaɗi da dalili wanda zai zamantawa ya fi nawa ƙarfi.
Karɓaɓɓe.
In kuma babu wannan dalili, to saboda kenan muna roƙon ku cewa ku dinga bin abu da dalili. Nahnu abna'ud dalil. Ku dinga bin abu da dalili da hujja da barahin don ku samu Ahsantum, da dalilai na yankan shakku don ya zama kun yi ibada bisa yaƙini.
Qul hatu burhanakum.
Ko ba komai wannan zai sa Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ibadan ku saboda kun yi ta da yaƙini da ilimi da hujja. Ba haka ba kawai cewa an ce, an ce, an ce, an ce, ko na gani.
Ko na gani, na gani, na
Ku dinga tambayan malamai. Sannan kuma su ƴan uwanmu malamai, ko in ce iyayenmu malamai, ku yi ƙoƙari ku daina sa wato ta'assubanci akan abin da ya shafi addini. Addini tunda ba namu ba ne, ba naku ba ne ba, kayan Allah da manzonsa ne. To ya kamata kuma a yi bayani yanda manzo ne ya ce a yi bayani, an gane ko? Ba wai idan ka yi bayani ba kana jin tsoron mutane kada su tai su barka, an gane ko? Allah ke da mutane, Allah ke da zukata. Idan ka faɗi gaskiya, Allah shine nasir ɗinka, shine mataimakinka, shi zai baka kariya, shi zai baka abin da kake ci, an gane ko?
Kuma wannan zai zama sanadiyar tsira ga mutum.
Kuma wannan zai iya zama mai ake cewa, shi zai zama wato sanadiyan tsiranka a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama, ya zama to ka ba Allah ta'ala mai ake cewa kai ka faɗa ma al'umma gaskiya.
Sosan gaske.
To Malam Jamilu, Allah ya zama to ina neman afuwa na wuce lokacin da aka bani.
Masha Allah, to. Malam, muna godiya sosai.
Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Masu tambaya tafaddalu, muna shirye muke da mu ji tambayoyinku insha Allahu azim. Ina ga zan dakata a nan, Malam Jamilu.
To insha Allah malam, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, bisa al'ada kamar yadda aka saba, wannan ma za mu ƙara zuwa karo na biyu, wato hutu takaitacce karo na biyu, wanda idan mun dawo zai zama an buɗe layi to domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, muna muku barka da kuma ban maraba da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, inda kamar yadda bayani ya gabata shine a daidai wannan lokaci zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku kuma ta hanyar turo saƙonni, wato ta WhatsApp kenan. Yanzu haka dai muna saurare daga gare ku, amma yanzu akwai saƙonni a gabana, zan fara ta kansu kafin mu ji daga gare ku, ko kuma kafin mu koma ga malam idan yana da ɗan bayani da zai ƙara ko wani ɗan tsokaci da zai yi idan ya zama na mun gama karanta saƙonni kenan kuma ba ku shigo cikin shiri ɗin ba. To yanzu dai a taƙaice akwai wannan bawan Allah da zan fara ta kan saƙonsa, yake cewa: "Assalam Alwilaya, ina muku fatan alheri. Ina ba da shawara cewa akwai buƙatar a ba wa Sheikh Judi to dama ya rinka bayani wa masu yin tambayoyi cikin natsuwa." To da yake dai wannan yana da alaƙa da saƙonnin da suka shafi wato shirye-shiryen da suka gabata, da haka ina ganin ba buƙatar in kammala karanta shi wannan saƙo ɗin. Insha Allah ina fatan zai zama daga baya an bibiya domin ya zama an duba wannan ɗin nasa.
Shirin da ya gabata ne
To bayan shi dai akwai waɗanda na kamar sun turo audio ne, to amma dai zan karanta waɗanda suka turo saƙonni ta hanyar rubutu. Ne ke cewa assalamu alaikum, mai gabatarwa da Sheikh Muhammad Ali, ina muku fatan alheri, ina ta ku juyayen wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha da kuma murnar maulidin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Sannan ina taya ku juyayen shahadar Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam. Bis salam, Abdulmalik Sale Gantsa, Jigawa State. To muna godiya Sosan gaske.
Muna godiya.
Akwai wani wanda yanzu haka yake kira, ina ga bisa kuskure, maimakon ya nemi layin, ainihin layin da aka ware domin a kira waya, sai ya zama yana kira ta wannan layin na saƙonni. To ina fatan dai zai jarraba wancan layin na wanda ake kira kai tsaye. To akwai wannan bawan Allah kuma da yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, barka da ƙoƙari, ka miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali. Tambaya, me hukuncin mutanen da wani ya ƙirƙira musu bid'a, suka riƙe bid'ar suka bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Daga Umar Zubairu Saminaka. To Malam Umar dai ba zan yi riga malam masallaci ba, malam duk da na san yayi bayanai sosai, amma dai insha Allah za mu dawo gare shi nan gaba kaɗan domin mu je amsar da zai bayar.
Na'am, insha Allah.
Akwai wannan bawan Allah Malam Tahir yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, na'am muna fahimta sosai. Mai gabatarwa, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Malam Muhammad Ali, Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Saƙo daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum.
Ilahi ajiya.
To Malam Tahir, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai Malam Tahir.
Akwai wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam, mun gode Allah, mun gode Allah da muka ga farkon shirin da kuma ƙarshensa. Allah ya kai mu na gaba, Allah saka kuma muna kuma na shiri mai suna hankali saɓanin shari'a, ba shari'a saɓanin hankali ba. Kamar yana kira ne akan cewa a gabatar da shiri mai suna hankali saɓanin shari'a, ba shari'a saɓanin hankali ba.
Na'am. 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 Na'am.
To Malam Baban Abdullahi Lafiya, mun ji saƙonka, muna godiya sosai.
Na'am. Muna godiya. Al'amari yana ga su ma'abuta abin.
Insha Allah al'amarin yana hannun masu gudanarwa. Sai kuma akwai wannan saƙon yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alheri, a miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Malam Muhammad Ali. Dan Allah Alwilaya a ci gaba da turo mana karatun Hanya Madaidaiciya da karatun Mu Leƙa Mu Gani da na audio kamar yadda ake yi a baya, don yanzu link ake turowa. To don Allah a dinga turo audio ɗin. Muna da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Jamilu rana, barka da warhaka.
To da fatan an sha ruwa lafiya.
Kamar kullum, Kabiru ana haka daga Najeriya, Kaduna.
Yawa, na ji murya kamar ina so in ce to kuma Malam Kabiru ana haka ne, muna muku maraba.
Malam Kabiru, barka da zuwa.
Hello.
Salamun alaikum.
Hello.
Muna jin ka Malam Kabiru ana haka. To ga dukkan alamu dai akwai tangarɗa haka ta yadda shi baya jin mu.
Akwai problem na network. Na'am.
Ban sani ba ko zai sake jaraba kiran mu. Muna godiya sosan gaske Malam Kabiru ana haka. To wannan dai dama ya riga gabatar da saƙon shi. Ƙarshe dai kawai ke cewa dan Allah a dinga turo audio din, da fatan za a duba mana wannan korafin. Muna godiya daga Sa'ad Abba Sa'ad, wato Malam Sa'ad kenan, Abba Sa'ad. Sai sako na gaba wanda yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ni ina ganin sallar nafilan a gida ai yana nufin shine, wato ai ana nufin shine yake nuna ƙoƙari da jajircewa. To haka yake magana, yake cewa shi yana ganin sallar nafila a yin ta a gida kamar yana nuni ne akan wato yin nuna ƙoƙari da jajircewa, kamar yadda zaka ga wasu in ba a jam'in ba ba sa iyawa.
Na'am. Na'am.
To Allah yana son ka zama mai ƙoƙari a karin kanka kenan.
Na'am.
Yake cewa kuma sannan maganar in kana sallar dare ka ɓuya, kar ma ka fito fili kana nuna wa jama'a kana yi, saboda hakan shine zai nuna kana da ƙoƙari akan kanka, kuma Allah haka yake so.
Na'am.
Abinda na fahimta ne malam, Allah saka muku da alkhairi, sai dai bai rubuto suna ba.
Ahsantum. Muna godiya sosai.
To muna godiya sosan gaske.
Ahsantum.
Ya turo dogon bayani kuma da yake da ɗan haɗa rubutun ya ɗan harhaɗe haka.
Na'am.
To ina ganin gata malam, saƙonmu na gaba guda ɗaya da ya saura wanda zan karanta sai mu dawo gare ku.
Na'am. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu, ina gaida mai gabatarwa, ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Malam Muhammad Ali. Wallahi wani limamin masallaci ya faɗa da bakin shi cewa bid'a ce Amma wai sai gashi da daddare har da sifika wai suna sallar asham da tahajjud, wai sun je neman daren Lailatul Qadr ne. To yanzu haka muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko za a ɗan ɗaga murya?
A Malam Kabiru ana haka ya dawo.
Na'am, Malam Kabiru ana haka ne? To kamar mun rasa Malam Kabiru ana haka, amma yanzu haka muna da wani bakon. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawa, alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakallahu, ina maka barka da shan ruwa.
Malam, barka da shan ruwa, mun gode sosai.
Da fatan Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ubangiji Allah ta'ala ya ji kan mahaifa, Allah ya fito mana da jagoranmu.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya shige muku gaba akan wannan jihadi da kuke yi.
Ilahi ajibi ya Allah.
Amin.
Allah, iyali na ke da tambaya wai maganar sallar walaha.
Na'am.
Menene matsayinta a shari'a?
Biɗa ce.
To kaji cikin kalma ɗaya.
Biɗa ce ko?
Na'am.
Na'am. To ana iya tana iya ci gaba da koko ta daina, tunda biɗa ce a daina yin ta kawai.
Lalle kan malam ba da amsa kai tsaye. Ai lalle ko dai ga malam nan.
An ce biɗa, in aka ce biɗa kuma ai kaga shikenan ba a buƙata a ci gaba da yi.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi.
To ga malam, ko za a bata wata shawara a maimakon wannan lokacin da take warewa ta yi ko ta karatun Qur'ani ko tasbihi ko wani abu.
Na'am, akwai salloli su ahsantum, akwai salloli tasbihat da kuma me ake cewa muna salloli yomiyan waɗanda muke yin su raka'a wajen 34 da muke yi a yini. Tana iya yin su huɗu, takwas kafin zuhur, takwas kafin la'asar, sallan qiyamul layl ya wadatar. An gane ko? Ya wadatar wannan.
Na'am.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
To Ilahi amin, muna godiya sosai. To yanzu haka muna da wani bako din, sai dai wanda ya gabata al'asar ba mu tambayi sunan shi ba. Assalamu alaikum.
Barka da yamma, an sha ruwa lafiya.
Lafiya kallo, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Malam Kabiru, ya aka ne yau waye layin waye ce take da matsala ko a inda kake?
Ba da shi bane wallahi, kana magana da Isa Muhammad daga Potiskum.
Ok, to Malam Isa Muhammad, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Lafiya kala, ya lamura.
Alhamdulillah.
Na ce ina so ɗan yi tsokaci ne dan bayar wata 'yar shawara haka dangane da karatun da malam yake gabatarwa.
To bismillah.
To ahsantum malam.
Ina roƙon malam yana sa littattafai na Ahlus sunna wanda ya kama wanda su ne kaga suke yin irin wannan sallolin wanda suke son mutane a kai. Kuma kamar magana da wani ɗan uwa ya rubuta ya tura a haka, lalle suna yin wannan ne saboda raunata imanin mutane, saboda idan ka kaɗaita da Allah kai kaɗai cikin dare, Allah ya fi buƙatar haka. Amma idan aka ja kamar ana yi ne saboda mutum a san yana yi, kuma lokacin da ya kamata mutum ya kaɗaita da Allah shine lokacin watan Ramadana.
Na'am.
Ake da buƙatar mutum ya yi tsaya tsakaninsa da Allah ya wannan sallolin. To ina roƙon malam ya ringa samun littattafai na Ahlus sunna wanda suke maganganu a kai, ya ringa karantawa, wanda mu kan ai mu mun riga mun bi. Saboda mu kuma ina kiran ga al'umma duk lokacin da aka buɗe littafi aka karanta shi, dan Allah su ringa kira yan uwan mu Ahlus sunna, su ringa kira kamar yadda muke kira. In sun ji abu ya musu ba su buɗe ana yin karatun da su. Muna buƙatar haka malam.
Na'am.
A tashi lafiya Malam Muhammad Ali, Allah ya saka.
Muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Mun gode, Ahsantum.
Ga ta wannan kila akwai tambihi da za ku yi anan ko, amma dai yanzu haka kuma ana gaya mu muna da kira.
Kuna iya yi ma sosai, na'am.
Afwan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa. Wane ne bakon namu?
Hello.
Alo, assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Yawa, bismillah.
Ina magana ina da
Na'am.
Muhammad Sadis Hassan ne.
Muhammad Sadisu Hassan, muna muku maraba.
Masha Allah. Barka da zuwa.
Daga Kaduna, Najeriya.
To masha Allah, sannu da zuwa.
To daga Kaduna. Barka da shigowa garin gwamna.
Ya lafiya lau. Malam Jamilu, barka da aiki.
Yawa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau. Amun gaisuwa wajen Sheikh Muhammad Ali.
To yana kuma ji.
Gafarta malam, muna godiya sosai, mun gode sosai.
To madalla. Yawa, tambaya ta malam game da maganganu da ma bayanin da kai akan tahajjud.
Na'am.
To wani lokacin za ga akwai mutum kamar mutum da iyalinsa zai iya jan su.
A'a, ba zai jam'i da nafila ce.
Wato jam'in ne gaba ɗaya.
Jam'in ne ba masu ayi a nafila.
Jam'in ne bai halatta ba.
To.
Ko yau tawala.
Na'am.
To dama shine saboda wani lokacin za a ga ana samun kasala sai mutum ya kasa yi.
Eh, sosai. Ana iya tashi gaba ɗaya kowa ya yi, duk ku tashi ɗin ku duka, amma ba a jama'ance ba.
ƙarfafi juna, Ko?
Eh, gaban junanku, wannan ya tasa, wannan ya tasa, ko kuma misali yaro ya dinga ganin mahaifi yana yi, in mahaifi sai ya dinga koyo yadda yake yi misali, amma ba a jama'ance ba da nufin cewa liman da mamu.
To na gode, Allah ya saka malam.
Insha Allah. Ahsantum.
Ilahi amin. Muna godiya sosan gaske. To yanzu haka muna da wani bako. Assalamu alaikum. Eh, ko za a ɗan ɗaga murya kuma a rage sautin talabijin? Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Assalam wa rahmatullah.
Eh, ko malam zai gaya mana sunansa?
An sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sunana Malam Aliyu. Sunana Malam Aliyu.
Malam Aliyu, to mune muku maraba Malam Aliyu.
Hello?
Bismillah Malam Aliyu.
Yau a gashe mu da takwarana.
To yana jin ka kuma takwaran naka tabbas.
To masha Allah, muna godiya sosai. Ahsantum, mun gode.
Yawa. Na ce malam, akwai wani abu ne da ya shige mun duhu.
Na'am.
Bismillah.
Hello malam.
Muna jin ka Malam Aliyu.
Eh, na ce ni ina garin Zaria ne.
Na'am.
Yawa. Akwai wani abu ne da ya shige mun duhu akan sallar Juma'a haka.
Na'am.
To shin ya zama wajibi ne ko bai zama wajibi ba? Ina madaunin lafila nake yin shi.
Ban gane tambayar.
To da yake tambaya ba ta fito fili ba. Ita juma'a kake Ita juma'a kanta kake tambaya, sallar juma'ar koko wani abu daban?
Na ce ba? Eh, sallar Juma'a.
Hukuncinta?
Lafila ne koko lafila ne koko ya zama wajibi ne?
To ita sallar juma'a.
Okay, na'am.
To shikenan insha Allah. Duk da dai ya fita maudu'i.
Ba mu, na'am.
Amma dai in Allah da tunda an riga an tambaya. To kuma yanzu haka muna tare da wani bakon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunan ainihin bakon namu?
Sunana Abubakar Muhammad.
To Malam Abubakar Muhammad, bismillah.
Eh, an yi wa malam tambaya akan sallan walaha.
Na'am.
Eh, abin da ban fahimta ba malam, da me ya dogara an yake biɗa ne?
Na'am.
To shikenan insha Allah.
Da me ya dogara? Da ba wani nafsi, ba wani hadisi, ba wani littafi, kai tsaye kaɗan yake biɗa ne.
Na'am.
Lalle dai kam. To shikenan, tunda Allah ya sa muna da lokaci.
Na'am.
Tunda muna da lokaci malam zai
Tunda addini ne ba ra'ayi ba ai.
Haka ne, tabbas haka ne.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
Sosai yana da kyau.
Addini ne ba ra'ayi ba ne, ya kamata malam ya bada dalilansa.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne. Sosai Malam Abubakar, to shikenan insha Allah.
Mun gode sosai Malam Abubakar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Malam zai ba da amsa in Allah yarda. Muna godiya sosan gaske. To muna godiya da yan uwa masu kallo wanda suka kira waya ɗin nan kuma da tambayoyi, amma a gurguje dai da yake kusan lokacin ana ta gaya min lokacin ya ja, da haka ina ganin malam to sai a ba da amsa.
Na'am. Akwai wani kiran ne? Na'am. To, labas insha Allah. Na'am. Tambaya na farko wanne ne kenan yanzu tambaya na farko ko kuma fara da shi wannan bawan Allah ko?
Daidai gwargwado Ana iya fara da shi tunda dai kusan dama dai tambayoyin akwai wanda ya magana akan juma'a.
Na'am. Malam Abubakar ko? Na'am.
Ko in za a fara da shi tunda ya riga wannan bawan Allah din kira.
Na'am.
Shi yana cewa shi ita juma'a nafila ce ko mece ce, ma'ana dai kamar yana neman hukuncin sallar juma'a.
A sallar juma'a ba nafila ba ce ba. An gane ko, sallah ce wacce take ta wajibi, amma mu aure mukan ce idan sahib al-asr wa zaman yana nan wata ke zama wajibi. Sannan kuma yanzu a bisa fatawa na misali sai da al-Khamenei hafizahullah, idan kai misali wato mabi makaranta ne da Ahlul Bait alaihi salam, idan kai juma'a ba sai kai azhar ba, idan kuma kai azhar ita ma ba sai kai juma'a ba.
Yana cikin yana tare da al'umma.
An gane aiko wannan a taƙaice kenan.
A taƙaice.
Sai wane ne shi?
Sai shi wannan bawan Allah.
Ahsantum, wannan Malam Abubakar, sannu sosai, mun gode sosai. Ba ra'ayina bane ba da nake cewa biɗa, da yake wala Allah ya zama to ko baka kalli shirin nan bane mai zuwa ƙarshe yanzu, shi yasa wala Allah za ka yi wannan magana din sosai.
To kuma maganar shi ta yi daidai da ta tuna min akwai wanda shi ma yake cewa ya kamata a dinga kawo littattafan
Sosai, ahlus sunna, eh.
Wanda shi ma ya nuna kamar bai bi kiran a farkon shi ba.
Ahsantum Malam Jamilu. Shi bari in fara da Malam Abubakar. Malam Abubakar, tun zama da su gabata kusan ko biyu ne mun kawo mun karanta mana duniya ta gani, wala Allah kuna iya bibiyan shirin mu wanda ya gabata inda muka ce sallan wallaha ba ni ban na faɗa, manzon Allah ne ya faɗa cewa biɗa ce. To.
To kasantuwar manzo Allah ya ce biɗa ce, kuma da ma already akwai me ake cewa na karanta na gani wurare masu yawan gaske, kuma na riƙe hadisin, shi sana ce biɗa ce kai tsaye, ba daga aljihuna ban na fito da shi biɗa din, cewa manzon Allah ne cewa ya ce me ake cewa biɗa ce.
Ba dan ba lokaci ma ai da an dan haska mai.
da Sosai sosai, me ake cewa ina ga ina da littafi yanzu.
Sani ba za su ba da dama tunda Malam Abubakar kila yana kallon
Gashi nan gashi nan inda yake cewa, gashi nan ina iya haskaka mana, wala Allah ya zamanto ya gani.
A daure a haskaka mana wannan ko da minti ɗaya ne.
yake cewa ayyuhan nas la tusallu ghayra al-farida layla madha, yawwa, ahsantum kathiran. Inda yake cewa ayyuhan nas la tusallu ghayra al-farida laylan fi shahr Ramadan wala fi ghayrihi fi jama'a, innal ladhi sana'tum biɗa. Wala tusallu, gashi nan Malam Abubakar, wala tusallu duha fa inna salata madha duha bid'atun bid'atun, fa inna salata duha bid'atun wa kullu bid'atin dalalatin ay dalalatun wa kullu dalalatin sabiluha ila an-nar. Wannan na karanta maka a gurguje ne, wato banda ma zamakin da suka gabata. Malam Abubakar, ina fatan wal Allah ya zama to ka gani yanzu a kwamfuta a cikin littafi mai suna wato a Da'aimul Islam, wannan littafin mu ne. Sannan kuma bayan haka nan mun karanta littafai da suka gabata zaman da ya wuce. Sai dan uwa shi ma wanda yake wanda yake cewa mu dinga nuna littafai na yan uwa mu ahli sunna, da yake wala Allah ku kalli wancan shiri din ba ne wanda ya gabata.
Sai a gurguje shi kuma yana magana akan karanta Kusan wata 2 3 baya.
Wato mun nuna littattafai sosai na yan uwan mu ahli sunna Da ma su ne muka fara, shi ya samu muka zo a ƙarshen shirin namu da littattafai na yan uwa na mai extra namu, amma da na yan uwan mu ahli sunna muka fara cewa wannan abin wato biɗa ce, ba mu muka faɗa ba, su yan uwan mu ahli sunna suka faɗa.
Da su aka fara ma.
Hatta akalla zan baka littafi kwara ɗaya misali yanzu da yake cikin zihini ya ko guda biyu, Subulus Salam, kana iya muraji'an saka gani yanda ya kace kace da sallah ta tarawihi, an gane ko, da ma ita biɗa cewa biɗa biɗa ce.
Da ita kanta sallar duha ɗin.
Da ita kanta sallah ta adduha, ya kamata ku yi muraja'a ku gani a cikin shi wannan littafi me ya faɗa akai. Wannan abin da ya faɗa kenan a taƙaice. Sai wani ya yi tambaya inda yake cewa wanda sunnanta biɗa ko ya samar da biɗa ko cewa menene hukuncin su waɗanda suka aikata ita wannan biɗa ɗin.
A rubuce ƙwarai kuwa.
Waɗanda suka aikata, tunda su ba su sani ba, in ba su sani ba suka aikata, ba su da laifi, an gane ko. Amma in suka sani kuma suka aikata, to a wani a cewa sun aikata abin da yake shine biɗa ɗin akai. A gurguje kenan da yake lokaci yayi.
Sai masu neman daren Lailatul Qadr, duk da dai ba mu da lokaci.
Shi wannan ai ya so ban dariya da ke cewa na neman Lailatul Qadr ne, kuma liman ne ya ce biɗa ce, kuma ya ce wasu yin sallan ne ta a jama'ance saboda a nemi daren Lailatul Qadr.
Ya subhanallah.
To ba dai lokaci da na yi bayani sosai, amma dai ala ayi halin ba a yin sallan nafila a jama'ance. Wannan shine ƙarshen karatu insha Allah.
To insha Allah, shukran malam, Allah saka da alheri.
Afwan.
Mun gode sosan gaske. Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen ainihin wannan zama ɗin na yau. Insha Allahu idan Allah ya nuna mana sati mai zuwa, muna nan tare da ku inda za mu kasance tare da malam a cikin sabon maudu'i wanda sai in Allah ya kai mu lokacin za mu ambata, domin dama dai kamar yadda aka saba shirin yana bijiro da abubuwa ne waɗanda suke malamai ruwayoyi sun yi magana a kai, kuma malamai sun yi magana da mabambanta daga sunna da shi a gaba ɗaya, sai a tattara ƙarshe kuma sai a fitar da saka natija kenan. To insha Allah ku sai ku tarbe mu a zama na gaba domin ya zama kun kasance tare da mu. Kuma masu neman ƙarin bayani na duk abubuwan da suka bijiro, kasantuwar wajen sati kusan, ko in ce wata kusan 2 zuwa 3 a iya kiyayewa ta wannan maudu'i ɗin ake tattauna shi tun kafin shiga azumi, tun kusan Rajab, Sha'aban ya ratsa, gashi yanzu muna ƙarshen Ramadan, ake ta bayani akai, an kawo littattafai tun daga Sahihul Bukhari zuwa Sahihul Muslim da sauransu ne. Insha Allah ana iya bibiya, ana ɗora a YouTube da sauran hanyoyin sadarwa, kafafen sadarwa na zamani, za a iya bibiya kuma za a samu insha Allah domin a ji bayanan da suka gabata. Duka duka anan ne muke ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.